Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar jirgin ƙasa masu dakon kaya za su fara zirga-zirga daga Kano zuwa Lagos a wata mai zuwa. Ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta koka kan matsalolin yajin aiki da ake samu a jami'ar. Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin kisa ga masu aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi. A ƙetare, Isra'ila ta kai hari gabashin Rafah a daidai lokacin da ƙasar Amurka ta yi gargaɗin cewa kai wani mummunan hari zai sa ta dakatar da aike musu da makamai. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Alhamis 9 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo bakin aiki a ofishinsa kwana guda bayan dawowarsa daga bulaguran da ya zuwa Turai. Fadar shugaban ƙasa ta saki bidiyon Tinubu yana tafiya daga gidansa zuwa ofishinsa a bisa rakiyar masu tsaronsa, shugaban ma'aikatan fadarsa Femi Gbajabiamila da kuma babban mashawarci a kan tsaro Nuhu Ribadu da sauran wasu mataimakansa. Shugaba Tinubu ya yi tafiya zuwa ƙasar Netherlands a ranar 23 ga watan Afrilun da ya gabata bisa gayyatar Firaministan ƙasar Mark Rutte, inda a yayin da yana ƙasar ya gana da 'yan kasuwar Najeriya mazauna ƙasar. Daga nan sai ya wuce zuwa birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia domin taron ƙungiyar tattalin arziki na duniya, inda ya gana da shugabannin duniya a wani yunkuri na ƙara samun masu zuba jari a ƙasar nan. Yarima Harry da mai ɗakinsa Meghan Markle za su ziyarci Najeriya a ranar Juma'a 10 ga wannan watan da muke ciki. Wannan ziyarar tasu na da zuwa ƙasar nan, babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ne ya gayyace su. Daraktan wasanni na hedkwatar tsaro Abidemi Marcus ya ce Harry, wanda shi ya kirkiro wasanni Juventus, zai kwanaki 3 a Najeriya, inda zai gana da sojojin da suka samu raunuka da kuma iyalansu. Wannan ziyarar tasu za ta taimaka wa sojojin da suka samu rauni wajen warkewa da wuri. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar jirgin ƙasa na dakon kaya tsakanin Lagos da Kano zai su fara zirga-zirga a cikin wata mai kamawa. Ministan sufuri Sa'id Alkali ne ya bayyana hakan lokacin da yake duba ayyukan jirgin ƙasa daga Kano zuwa Daura. Yayin da yake yabawa ɗan kwangilar akan aikin da yake zuwa yanzu, ya jaddada cewar kammala aikin akan lokaci zai rage kuɗaɗen kasuwanci tare da rage yawan haɗarin mota da ake samu akan tituna.
Nan zuwa tsakanin watan Mayu, idan ya nisa watan Yuli na shekarar 2024 nan, muna sa ran cewa za a fara dakon kaya daga Kano zuwa Lagos. Hakan zai taimaka matuƙa wajen rage kuɗaɗen da ake kashewa a Najeriya a wajen gudanar da kasuwanci. Hakan zai kuma taimaka wajen rage yawaitar samun hatsarurruka akan hanyoyinmu. Babban abu da hakan zai yi shine tabbatar da cewar ya inganta ma'aunin GDP a wannan ƙasa ta Najeriya.
So the multiplier effect is on the GDP growth of the country.
Ministan ya kuma tabbatar da cewa za a saki isassun kuɗaɗe akan dukkanin ayyukan na layin dogo, da ya bayyana cewar za a karasa aikin layin dogo na Kano Nijar zuwa Maraɗi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma ce layin dogo na Kano zuwa Zaura za a kammala shi a shekarar 2025, yayin da na Maraɗi za a gama a shekarar 2026. Wani ma'aikacin, idan muka dawo nan Kano, wani ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO, Bello Bukar Adamu, wanda aka bayyana bacewarsa a kwanakin baya, an samu gawarsa a kan titin bypass na Ring Road a ranar Talata. Mamacin, wanda mazaunin unguwar Zawaciki ne, ya bata ranar Lahadi bayan da ya fita domin haɗuwa da wani Sadiq wanda ya karɓi kuɗi naira miliyan 3 daga hannun mamacin bayan da ya ce zai samar masa aiki a hukumar karɓar haraji ta ƙasa. Da yake zanta da gidan Arewa Rediyo a yau, kanin marigayin Sani Bukar Adamu ya tabbatar da cewa an samu gawar tasa bayan an shafe kwanaki ana neman sa tare da kai rahoton batarsa ga ofishin 'yan sanda, inda ya ce tuni aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi.
Wata kotun addinin Musulunci da ke zama a unguwar Ɗanbara a nan Kano ta aike da wani Khalifa Ibrahim zuwa gidan ajiya da gyaran hali akan zarge-zargen satar allunan da ake sanyawa a jikin kaburbura a cikin makabarta. Ana zargin Ibrahim da haɗin baki da kuma sata wanda ya ci karo da sashe na 121, 212 da kuma 133 na dokar shari'ar Musulunci na nan jihar Kano. 'Yan sandan da ke sintiri a yankin Ƙofar Ruwa da ke jihar sun kama shi ne da buhuna guda biyu cike da allunan tare da abokin gwarminsa wanda aka bayyana shi a matsayin Usman, amma kuma tuni ya tsere. Mai shari'a Manzal Gwarabe ya aiki da mai laifin zuwa gidan gyaran hali zuwa ranar 6 ga watan Yuli domin ci gaba da sauraron karar bayan da mai laifin ya musanta zarge-zargen da ake masa. A nan kuma mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman na babbar kotun tarayya da ke nan Kano ya sanya ranar 28 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a saurari karar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya shigar gabanta. Ganduje yana kalubalantar dakatar da shi da wasu tsagi na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Basiru Nuhu Isa suka yi daga kasancewarsa shugaban jam'iyyar na ƙasa. Da fari dai shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje ƙarƙashin Haladu Gwanjo ne suka fara dakatar da shi a ranar 15 ga watan Afrilu, kafin daga bisani kuma wani tsagen shi ma ya sanar da dakatar da Ganduje a ranar 20 ga watan na Afrilu. Duk da dai sakataren jam'iyyar a nan Kano Zakari Sarina ya ce dakatarwar da tsagin yayi ya zama ɓata suna. Ganduje ta bakin lauyansa Hadiza Nasir Ahmad ya buƙaci a ayyana cewar dakatar da shi daga matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa ba tare da bashi damar kare kansa ba ya zama tauye haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. Wata ƙungiya mai zaman kanta Chirise ta ce za ta horas da matasa a nan Kano don duba ayyukan da aka dakatar da gudanarwa don tabbatar da adalci tare kuma da ɗora alhakin faruwar hakan akan 'yan majalisa. Babban daraktan ƙungiyar Comrade Dr. Ibrahim Zikirillah ya bayyana hakan ne bayan ya ƙaddamar da sabon shirin ƙungiyar na yaƙi da cin hanci tun daga ƙasa a nan Kano, inda ya ƙara da cewa za a horas da kafafen yaɗa labarai da ke nuna damuwarsa dangane da yadda waɗanda aka yi ayyukan domin su ba sa kulawa da yadda ake gudanar da shi. Zikirillah ya ce ba abin da hakan ke haifarwa face ɓarnatar da dukiyar al'umma. Kamar Zikirillah ya kuma koka kan cewa ayyukan da ake yi a mazaɓu a ƙasar nan yana ci gaba da fuskantar matsalolin cin hanci. Yana mai cewa shirin an samar da shi ne don saka al'ummar ƙasa son sanin yadda gwamnati take kashe kuɗaɗe tare kuma da kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a faɗin jihar nan.
Wancan karan mun wayar da kan al'umma inda za su bibiyi ayyukan mazaɓa. To yanzu wannan karan muna son ba wai kawai su bibiya su shiru ba, a su magantu a kai saboda a daƙile cin hanci da rashawa. Idan ka duba ka gani, ayyukan mazaɓa yawanci shine hanya mafi sauƙi wanda 'yan majalisu suke amfani da shi wajen almundahana da kuɗin al'umma. Dan na tabbata da ana tuntuɓar al'umma da ba za a yi mana asarar kuɗaɗen da aka yi ba akan sayan wa'annan tukwanen da likafa na kuma ya zo ya zamanto abun kunya a jihar Kano. Akwai community da za mu engage, za a ƙara musu training, har ku kanku 'yan jarida za a yi muku training, saboda idan za mu yi abubuwan nan ba tare da ku ba, to ya zamanto kamar ma ba a yi komai ba.
A nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule ta koka akan rikicin da ke ƙoƙarin kunnuwa tsakaninsu da gwamnatin jihar Kano sakamakon yin watsi da bukatunsu. Ƙungiyar ta ce watanni da dama kenan da gwamnatin jiha ta watsi da bukatunta bayan da ta karya alkawuran da ta ɗauka. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar reshen jami'ar da sakatarensa Comrade Mansur Sa'id da kuma Comrade Yusuf Ahmad Gwarzo. Ta ce abubuwa uku da suke damun mambobinsu shine bunƙasa yanayin aikin mambobinta, bunƙasa ci gaban jami'ar ta hanyar samar da kuɗin shiga tare da ƙarfafawa da kuma kare 'yancin jami'ar. Idan muka koma ɓangaren majalisa kuma, majalisar dattawa ta amince da hukuncin kisa a matsayin hukuncin da za a riƙa yi wa masu safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan, a daidai lokacin da ƙudurin dokan NDLEA ta shekarar 2024 ta tsallake karatu na uku. A yayin da ake bibiyar tanade-tanaden ƙudurin dokan don ƙarfafa ayyukan hukumar, bulaliyar majalisar Sanata Peter Nwebonyi Ya ba da shawarar maida hukuncin masu aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi zuwa hukuncin kisa, saɓanin hukuncin gidan zaman gidan kaso na dindindin a baya. Da aka buƙaci mambobin majalisar su miƙa zaɓinsu a kai, waɗanda ba su amince da hakan ba ba su fi yawa ba. Sai da aka sake yin ƙuri'a ta biyu, mataimakin kakakin majalisar ya yanke hukunci akan cewar waɗanda suke goyon bayan su ne suka yi nasara, wanda kuma hakan ya sanya aka samu ɗan rikici a tsakanin mambobin majalisar a sakamakon wasu daga cikinsu ba su ji daɗin matakin ba. Sanata Adams Oshiomhole ya bayyana rashin jin daɗinsa kan abin da ya bayyana a matsayin mataki na gaggawa da kuma amincewa da ƙudurin. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangoginta na ICPC ta ce ta sami damar gurfanar da wani Christopher Oluchukwu, wanda tsohon kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense ne, sakamakon hannunsa wajen almundahanar ɗaukar ma'aikata. A wata tuhuma da hukumar ta shigar gaban babban kotun jihar Katsina mai lamba 3, mai laifin ana zarginsa da karɓar cin hancin naira 200,000, 300,000 da kuma 400,000 daga wajen wasu mutane guda uku da ƙaryar zai samar wa 'ya'yansa aiki a ƙaramar a hukumar tsaro ta Civil Defense. Hukumar, a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mukaddashin daraktan wayar da kan al'umma da ilimi Demola Bakare, ya ce mutanen sun kai karar lamarin ga hukumar ICPC bayan da mutumin ya kasa samar da aikin kuma ki matsayar musu da kuɗaɗen su. A cikin labaran dai, Salawuddin Adedoyin da Musa Yahaya, iyayen Oluwa Tobi Adedoyin da Yahaya Musa, sun musanta cewa sun amincewa shugabancin asibitin Alliance and Services Limited da ke Abuja cire ƙodar 'ya'yansu. Ɗaya daga cikin iyayen Adedoyin ya bayyana hakan ne a wata babbar kotun tarayya da safiyar yau. Hakan dai na zuwa ne yayin da ake shari'a akan ma'aikatan asibitin guda huɗu da suka hada da Dr. Christopher Otabo, Emmanuel Olulolaye, Chikodili Ugochukwu da kuma Dr. Aremi Abayomi, inda ake tuhumar su da aikata laifuka 11 da ya danganci cire sassan jikin ɗan adam ta haramtacciyar hanya. Hukumar da ke yaƙi da safarar 'yan adam ta ƙasa ce ta gurfanar da mutanen guda huɗu. Daga jihar Rivers kuwa, gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya bayyana cewar ziyarar da ya kai gidajen da ke cikin majalisar dokokin jihar yayi ne domin duba halin da gine-ginen suke ciki domin a gyara su. Gwamnan ya ɗan tsaya a rukunin gidajen majalisar ne jiya a kan hanyarsa ta zuwa Emohua zuwa Abalama da kuma Tema domin duba aikin hanya mai tsawon kilomita 15.24 da ake yi a wajen. A cewar wata sanarwa da sakataren yada labaransa Nelson Chukudi ya fitar, ta ce Fubara, wanda yake magana yayin duba hanyar, ya ce gidajen majalisar suma suna ɓangaren kayayyakin gwamnati, inda ya kara da cewa wajibi ne a kula da kadarorin gwamnati. Ya kara da cewa yanzu haka majalisar dokokin jihar na da sabon kakaki, inda ya ce ya kai ziyarar ne domin ganin abubuwan da ya kamata a yi a rukunin gidajen. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. To barkanmu da dawowa. Daga ƙetare, wata ƙungiyar masu ra'ayin riƙau da aka alakanta ta da ƙungiyar Alƙa'ida sun kisan kiyashi a ƙauyuka biyu da ke Mali ta tsakiya a watan Janairu, kamar yadda rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ya bayyana a ranar 8 ga watan Mayu. Ƙungiyar, wanda aka fi sani da JNIM, ta kashe akalla mutane 32 da suka haɗar da yara uku a yayin harin da ta kai a ranar 27 ga watan Janairu a ƙauyen Ogata da Obe. Rahotanni sun bayyana cewar sama da gidaje 300 ne aka ƙona a lokacin harin, wanda ya sanadiyar raba dubbunan mutane da gidajensu. Wasu daga cikin 'yan ƙauyen sun bayyana cewar harin yana da alaƙa da faɗin ƙabilanci. Rahoton ya kuma bayyana cewa wasu 'yan bindiga da ke faɗin ƙabilanci sun kashe mutane 13 tare da yin garkuwa da mutane 24 a wasu ƙauyuka guda biyu da ke Mali ta tsakiya a ranar 6 ga watan Janairu.
Daga sauran sassan duniya kuma, tankunan Isra'ila da kuma jiragen yaƙi sun yi lugudan wuta a yankin Rafa ranar Alhamis, kamar yadda 'yan Falastinu mazauna yankin suka bayyana. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sha alwashin daina aika makamai ga ƙasar Isra'ila idan sojojinta suka kai hari a kudancin birnin Gaza. Mazauna da kuma jami'an lafiya a Rafa, babban yankin Gaza wanda har yanzu sojojin Isra'ila ba su mamaye shi ba, sun ce harin da Isra'ila ta kai wani masallaci ya kashe akalla mutane uku tare da raunata wasu a gabashin yankin. Hotunan bidiyo daga wajen sun nuna yadda aka ruguzo da husumiyar masallacin yayin da aka ga wasu gawarwaki guda biyu lulluɓe da barguna yayin da ake ɗaukar wani da ya jikkata. A gabashin yankin, mazauna sun bayyana cewa wani jirgi mai saukar ungulu ya buɗe wuta akan mutane yayin da jirage marasa matuƙi ko yawo akan gidajen al'umma.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya ce akalla 'yan canji 935 da ke arewa maso yammacin ƙasar nan suna samun canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Kwantrola a babban bankin reshen jihar Kano, Umar Ibrahim Biyu ya bayyana hakan a yayin da yake ba da jawabi a wajen taron kwamitin ma'aikatan banki na liyafa da karramawa da aka yi a nan Kano. Ya ce a shekarar da ta gabata bankuna sun mai da hankalinsu wajen inganta ayyukansu da gamsar da kwastomomi har ma da samar da mafita na zamani ga matsalolin da ake samu a bankunan. Ya kara da cewa bankin reshen jihar Kano, wanda ke cikin jerin jihohin da aka zaɓa, ya sayar da kuɗaɗen canji na ƙasashen waje ga 'yan canji 935 a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda hakan ya taimaka matuƙa wajen daidaita darajar naira akan dalar Amurka.